Ƙungiyar Real Madrid ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Leny Yoro. Real Madrid za ta iya ƙirƙirarwa ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Liverpool babbar matsala yayin da ƙungiyoyin biyu ke yunƙurin sayen Leny Yoro. Matashin ɗan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasan baya da ake nema ruwa a jallo a fagen ƙwallon ƙafa a duniya. Ƙungiyoyin gasar Premier League biyu, Liverpool da Manchester United, suna zawarcinsa, yayin da ƙungiyar Liverpool ke tunanin sake kai tayin ɗaukarsa bayan an ƙi amincewa da tayin farko da ta kai. A cewar jaridar Marca, Real Madrid ta riga ta cimma yarjejeniyar sirri da ɗan wasan, kuma za ta iya fara tattaunawa da ƙungiyar Lille domin ɗaukar ɗan wasan. Real Madrid tana son ɗaukar Leny Yoro domin maye gurbin Nacho Fernandez idan ɗan wasan ya bar ƙungiyar. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, Barcelona tana neman ɗaukar wasu 'yan wasa guda shidda da suka haɗa da ɗan wasa Mikel Merino na ƙungiyar Real Sociedad. Ƙungiyar ta Catalan dai tana da shirin kammala yarjejeniyar ɗaukarsa tun a watan Yuni, inda take shirin bayar da kusan Euro miliyan 25 domin ɗaukar ɗan wasan, wanda kwantaraginsa zai ƙare a shekara mai zuwa. An kuma bayyana cewa Merino shine cikakken fifikon ɗan wasan da kulob ɗin ke son ɗauka, saboda zai iya buga gurbin ɗan wasan tsakiya mai bayar da tsaro. Ɗan wasa na biyu kuma shine ɗan wasa Dani Olmo. An bayyana cewa sha'awar Barcelona ta yi zafi a 'yan makonnin nan gabanin ɗaukar ɗan wasan da suke son yi, amma daraktan wasanni na ƙungiyar Deco da kocin ƙungiyar Hansi Flick an ruwaito cewa sun mayar da ɗaukar ɗan wasan a matsayin fifiko. An yaba wa ɗan wasa Dani Olmo sabida iyawarsa, saboda yana iya buga gurbin ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan gefe mai kai hari. Sai kuma ɗan wasa Nico Williams ko ɗan wasa Luis Diaz. Nico Williams za su iya kashe Euro miliyan 45 domin ɗaukarsa, yayin da ɗan wasan Colombia Luis Diaz shi kuma za su kashe Euro miliyan 70. Amma Deco ya zaɓi ɗaukar ɗan wasa Luis Diaz duk da yawan farashin ɗan wasan. Sai kuma ɗan wasa Joao Cancelo ko kuma Joao Felix. Barcelona na shirin ci gaba da riƙe taurarin tawagar ƙasar Portugal ɗin na wani kaka, saboda hukumar ƙungiyar da kuma koci Hansi Flick suna sha'awar ci gaba da riƙe 'yan wasan, kuma da alama ƙungiyar ta Catalan za ta sake riƙe 'yan wasan kan yarjejeniyar zaman aro. To magoya bayan ƙungiyar Barcelona, wani ɗan wasa kuke so ƙungiyar ta siya koko ta ci gaba da riƙewa? Ku gaya mana a comment section. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal na iya neman ƙulla yarjejeniya ta hanyar biyan kuɗi da kuma bayar da ɗan wasa don siyan ɗan wasan tsakiya na Newcastle United Bruno Guimaraes mai shekaru 26. Ɗan wasa Alexander Zinchenko da kuma ɗan wasa Emile Smith Rowe da kuma ɗan wasa Albert Sambi Lokonga da kuma ɗan wasa Eddie Nketiah da kuma Thomas Partey na daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar Gunners ɗin za ta iya ƙoƙarin sanyawa cikin yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Chelsea ta ƙi amincewa da tayin Conor Gallagher. A cewar jaridar Sun, ƙungiyar Chelsea na shirin yin watsi da tayin da Atletico Madrid ta yi mata na siyan Conor Gallagher. Gallagher dai ya rage saura shekara ɗaya a kwantaraginsa da ƙungiyar ta Chelsea, kuma ƙungiyar ta Stamford Bridge a shirye take ta siyar da ɗan wasan na ƙasar Ingila, amma ana zargin Atletico Madrid na kokawa kan farashin fam miliyan 50 akan ɗan wasan. Rahoton ya ƙara da cewa Atletico Madrid na iya yin tayin ɗaukar Gallagher a matsayin aro, amma Chelsea na da sha'awar siyar da shi na dindindin yayin da suke neman daidaita 'yan wasan ƙungiyarsu. A nan kuma za ku ji cewa tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa Arsenal Gabriel Martinelli ya bayyana amincewarsa game da Mikel Arteta da kuma daraktan wasanni na ƙungiyar Edu idan har za su sayi ɗan wasan gaba a wannan bazarar. Ɗan wasan ya ce, 'yan wasan da ke taka leda a ƙungiyar Arsenal suna da kyau sosai. Dole ne kulob ɗin ya samu mafi kyawun 'yan wasa don samun damar zama zakara. Waɗanda suke bayyana batutuwan ɗaukar 'yan wasa su ne Edu Gaspar da kuma Mikel Arteta. Komai ta wannan ɓangaren ya dogara ne da su. Dole ne mu a matsayinmu na 'yan wasa mu yi aiki a filin wasa, amma su mu basu da ɓangaren ɗaukar 'yan wasa. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United na shirin kai tayin fam miliyan 40 kan ɗan wasan bayan Barcelona Jules Kounde, wanda za a bar shi ya bar Camp Nou kan kuɗi Euro miliyan 60. Kocin Barcelona Hansi Flick ya mayar da ɗan wasan baya na hagu Alex Vela mai shekaru 20 zuwa ƙungiyarsa ta farko a kakar wasa mai zuwa domin yin fafata da ɗan wasa Alejandro Balde. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta gabatar da buƙatar ɗaukar ɗan wasan gaban Lille Jonathan David, wanda Manchester United ke nema, yayin da shi kuma ɗan wasa Joselu har yanzu yana cikin duhu game da makomarsa a ƙungiyar Real Madrid bayan da suka sayi ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma Endrick. Da aka tambaye shi game da makomarsa, ya shaidawa jaridar Mundo Deportivo cewa, "Na tabbatar da cewa muna cikin wani yanayi mai wahala. A kwanakin baya na ce akwai yarjejeniya tsakanina da Real Madrid wacce za ta amince da damar ɗauka ta daga nan zuwa 30 ga watan Yuni domin yanke shawara ko za ta ɗauke ni, amma a yanzu ni ba zan iya cewa komai ba don ban san komai a kai ba." Ɗan wasan ya ƙara da cewa, "Ba wai ina da shakku kan Madrid ba ne ba, amma Real Madrid ta sayi 'yan wasan gaba biyu kuma za ta tsara kakar wasa ta wannan hanyar. Ina fatan za a iya samun mafita akan yunƙurin ɗaukata." Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, Manchester United na tattauna kan ficewar Mason Greenwood. Tuni dai ƙungiyar Lazio ta miƙa tayin fam miliyan 30 kan ɗan wasan a yayin da ake zawarcinsa daga wasu wurare. Ƙungiyar Juventus da Napoli su ma suna zawarcin Greenwood, yayin da ƙungiyar Borussia Dortmund, Barcelona da Atletico Madrid su ma suna zawarcinsa. Ƙungiyar Manchester United na fatan fara tattaunawa domin sayar da shi. Kwantaragin Greenwood zai ƙare a bazara mai zuwa da ƙungiyar ta Old Trafford. Haka zalika, nan da wata guda ɗan wasa Endrick zai cika shekaru 18. A wannan shekarun nasa ya samu babban nasara, inda ya lashe kofuna da dama tare da ƙungiyarsa Palmeiras. Ya fara buga wa tawagar ƙasarsa Brazil wasa, kuma har ya zura ƙwallaye, kuma ya riga da ya ƙulla yarjejeniya da Real Madrid. Ɗan wasan zai isa babban birnin Spain da zarar ya cika shekara 18 a watan Yuni. A wata hira ta musamman da ya yi da jaridar Daily Mail, ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin ya bayyana jin daɗinsa, inda ya ce, "Real Madrid ta kasance burina a koda yaushe. A halin yanzu na mai da hankali sosai kan alƙawarin da na ɗauka kafin in koma ƙungiyar, kuma alƙawarin shine taimakawa tawagata a gasar Copa America, kuma ban fara tunanin wani abu ba tukuna, amma abin da na sani a zahiri shine cewa zan koma babbar kulob a duniya, ba wai ɗaya daga cikin mafi girman ƙungiya ba, a'a, ita ce mafi girman ƙungiya a duniya." A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea na iya rabuwa da ɗan wasan gaba na ƙasar Ukraine Mykhailo Mudryk, cewar jaridar Football Insider. Rahotanni sun ce ƙungiyar Chelsea na ganin cewa za ta iya yin gasa da yawa na neman gurbi a ƙungiyar a kakar wasa ta bana, inda a halin yanzu kulob ɗin ya ba da fifiko wajen siyan ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise. Mudryk mai shekaru 23 ya koma Stamford Bridge kan kuɗi fam miliyan 88.5 a shekarar 2023, kuma yarjejeniyarsa ba za ta ƙare ba har sai shekarar 2031. Haka zalika, Aston Villa ta amince da farashin fam miliyan 37.5 da ƙungiyar Chelsea kan ɗan wasan baya Ian Maatsen. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya buga wasanni 16 na Bundesliga a matsayin aro a ƙungiyar Dortmund a kakar wasan da ta wuce, kuma ya buga dukkanin wasannin gasar zakarun Turai yayin da suka kai wasan ƙarshe a wannan watan a Wembley. Jaridar ESPN ta rawaito cewa Borussia Dortmund na son ɗaukar ɗan wasan na dindindin, amma sun kasa biyan fam miliyan 35 da aka buƙaci su biya. Ita kuma ƙungiyar Napoli ta cimma yarjejeniya don siyan ɗan wasan baya na Real Madrid Rafa Marin akan Euro miliyan 10. Marin mai shekaru 22 ya taka rawar gani a lokacin da yake taka leda a ƙungiyar Deportivo Alaves a kakar wasan da ta wuce a matsayin aro daga Real Madrid. Zakarun na Sipaniya za su haɗa da wata magana a cikin kwantaragin wadda ta bayyana cewa za su iya dawo da ɗan wasan ƙungiyar a watan Yunin shekarar 2026, kuma za su bayar da Euro miliyan 25 idan za su dawo da ɗan wasan. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool ta shiga zawarcin ɗan wasan gaban Crystal Palace Michael Olise yayin da take neman doke ƙungiyar Chelsea da Manchester United kan ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Faransa. Yayin da ita kuma ƙungiyar Bayern Munich ta bayyana ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Paris Saint-Germain Xavi Simons a matsayin babban burinta a bazara, amma an gargaɗe ta cewa za ta kashe kusan Euro miliyan 100 kafin ɗaukarsa. Ita kuma ƙungiyar Manchester City na zawarcin golan ƙungiyar Sunderland Anthony Patson a cikin rashin tabbas game da makomar Ederson.
Wanda ake nema ruwa a jallo a gasar Saudiya. A nan kuma ƙungiyar West Ham na fuskantar fafutukar ci gaba da riƙe ɗan wasan tsakiyar ta na ƙasar Ghana Mohammed Kudus, wanda ƙungiyar Al Ittihad ta gasar Saudi Arabia ke zawarcinsa. To jama'a, ƙarshen labarin namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan ku yi mana share, sannan ku yi mana comment, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku labarai akai-akai.